Lokacin da aka zo aka yi zama kan Abdul Jabbar, Abdul Jabbar bai amsa Tijjaniya ba, ko ya amsa Tijjaniya? Bai amsa Kadiriya ba, ko ya amsa Kadiriya? Bai amsa Izala ba, ko ya amsa Izala? Waye wakilin shi a cikin wayannan kwamitin da suka haɗu a wannan lokacin? Bai da wakili ko ɗaya. Ko na da wakili? Alƙalin da aka yi zaman muƙabalan aƙidarsa daban da Abdul Jabbar. Hasali kuma sun sani ba wani mutum ɗaya a wannan lokacin wanda ya mara Abdul Jabbar ba, dukkaninsu sun yi martaba Abdul Jabbar. Me yasa aka ce sai an yi zaman? Ku kuma yanzu ma, saboda mu yanzu roƙon da muke, wannan mutum ukun a cire su. Saboda al'adan yanda aka yi lokacin da aka zama Abdul Jabbar, ba a bashi ko wakili ɗaya ba. To wa'innan mutane ukun sai da sharaɗi sun yadda ba su tare da shi, don ya zama su ma hukuncin su kan ma'aiki bai shafe su ba. Ba mu yadda da ma da wa'innan mutane ukun ba. Su ma in su yadda su fita, Lawan ya wakilce su. Dan ba za a zo ana muƙabala wa'innan mutane uku su ce mu ma muna da magana, za mu faɗi wani abu, ba za mu ce a'a, ƙarya kake yi, Lawan ya wakilce ku. Kuma saka yanda Abdul Jabbar shi kaɗai ne ya je ya zauna a wannan wajen, ba yi da wakili ko ɗaya a cikin kwamitin shuran. To haka shi ma duk wanda ya yadda yana tare da Lawan, ba mu yadda a sashi a cikin kwamitin shura ba. Wannan shine saƙonmu da muke so mu ga. Na ga ɗaya daga cikin su wanda ana ce mishi barista waye ne, wani wanda aka kamar shi ma na bleaching haka, yana cewa wai a su wannan muƙabalar ba su ma yadda da shuran ba gaba ɗaya. Kun san menene? Wallahi na mutanen suna da kilo na fim. Lokacin da aka zo aka riƙe shi, abin da ake buƙata muƙabala, a tattauna da shi. Sai suka ce sun karɓa da wuri don su bagar da mutane. Tunda ce a to tunda fa sun ce fa, to yanzu gaskiya a san da za a yi. Sai suka je aka yi zama da sunan a sasanta bayan sun amsa muƙabala. Kun san an kama shi bayan kwana 2, ya kwan a DSS. Da aka kama shi, sai aka kama shi da sunan cewa ya yi wani wa'azi yana kiran mutane a fita a ƙona gidajen shehunai. Kai, Allah ya iya kamu. Sannan sai aka kama shi. Da aka kama shi, suka tabbatar an kama shi, sai suka fito suka sa a sanar sun amsa muƙabalan, za a tattauna da shi. Da suka amsa cewa za a tattauna da shi, sai aka je wajen a sake shi, tunda an yi wani kadiya, wani masallaci, an je an ƙona wani masallaci. Da aka ƙona masallaci, sai suka yi sharri ma wani malamin da aka fita takuta da shi, suka ce ai tun da ranan su suka yi taro, to jama'a su suka ƙona. Aka kama wannan malamin, an ce yayi kusan kwanaki har 10 ma ba a sani ba. To da aka zo sai aka ce za a yi sulhu tsakaninmu da ku, ba kare bin da mu. Kun gane? Ma'ana a yi sulhu, a saki malamin dariƙa, a sake shi, kuma daga nan babu wani abu tsakaninmu. Sai mutane suka ce a da aka dawo ce a'a, ba kan annabi ba tukun. Wancan kadiyar kone kone ne, wannan kadiyar ta shugaba ce, sai an tattauna ta. Yanzu wai sai suka suna cewa wai abin da suka ce wai sun fahimci zaman mutum takwas ne. An ba da wakilin Tijjaniya mutum uku, an ba da wakilin Kadiriya mutum nawa? Mutum uku. Wai an ba da wakilin Izala mutum uku. Wai ai yanzu tun daga nan sun fahimci in an zo za a yi casting vote, su ukun nan za su mara mai ba, sauran shi nan kuma ba za su bi shi ba, ma'ana sun faɗi kenan. Saka wannan sako suke wa gwamna, su suna ganin akwai rashin adalci. To bari ku ji, ‘yan uwa, idan mu a buɗe ki. Tun ranar dama mun faɗa, na gaya muku cewa jiya za ta tambayi yau. Kun san me yasa muka ce jiya tambayi yau? Lokacin da aka zo aka yi zama kan Abdul Jabbar, Abdul Jabbar bai amsa Tijjaniya ba, ko ya amsa Tijjaniya? Bai amsa Kadiriya ba, ko ya amsa Kadiriya? Bai amsa Izala ba, ko ya amsa Izala? Waye wakilin shi a cikin wa'innan kwamitin da suka haɗu a wannan lokacin? Bai da wakili ko ɗaya. Ko na da wakili? Alƙalin da aka yi zaman muƙabalan aƙidarsa daban da Abdul Jabbar. Hasali kuma sun sani ba wani mutum ɗaya a wannan lokacin wanda ya mara Abdul Jabbar ba, dukkaninsu sun yi martaba Abdul Jabbar. Me yasa aka ce sai an yi zaman? Ku kuma yanzu ma, saboda mu yanzu roƙon da muke, wannan mutum ukun a cire su. Saboda al'adan yanda aka yi lokacin da aka zama Abdul Jabbar, ba a bashi ko wakili ɗaya ba. To wa'innan mutane ukun sai da sharaɗi sun yadda ba su tare da shi, don ya zama su ma hukuncin su kan ma'aiki bai shafe su ba. Ba mu yadda da ma da wa'innan mutane ukun ba. A ta In sun yadda hukuncin su ɗaya, su ma in sun yadda su fita, Lawan ya wakilce su.
Sun yadda hukuncin su ɗaya.
Dan ba za a zo ana muƙabala wa'innan mutane uku su ce mu ma muna da magana, za mu faɗi wani abu, ba za mu ce a'a, ƙarya kake yi, Lawan ya wakilce ku. Kuma Iya Lawan.
Ce yana tare da Lawan, sai a haɗa da su.
Duk wanda ya ce yana tare da Lawan, to yana cikin su. Saka yanda Abdul Jabbar shi kaɗai ne ya je ya zauna a wannan wajen, ba yi da wakili ko ɗaya a cikin kwamitin shuran, to haka shi ma duk wanda ya yadda yana tare da Lawan, ba mu yadda a sashi a cikin kwamitin shura ba. Wannan shine saƙonmu da muke so mu ga mutane. Kun fahimci wannan saƙon a bayyane yake ko? Sannan kuma Allah ya kunyata su, maƙiyan Allah, kamar misali wanda ake ce masa, wanda na ce muku ɗan nan garin ne, ɗan gyaɗa ne, kun gane? Amma ka san in ka samu kakan ki dangi. Ana ce mishi Lawan, ai me sunan shi, limamin Central Bank ko? Lokacin da ya zo ya dinga jayayya game da wannan kadiyar, ko da ban san taɓa wannan kadiyar, akwai wasu bidiyon da na samu, sai gobe in Allah ya kai mu. A ƙarshe, wa shahida shahidun min ahliha, akwai ɗaya daga cikin su min bani Isra'ila kuma ala mislihi, wato ya fito ya tabbatar da wasu maganganu. Bari ku ji meye ne rikicin 'yan ɗariƙa da wa'innan makiya annabi. Ɗaya daga cikin su, ina ji a garin Kaduna yake, kuma malami ne a cikin su shahararre, ya yi magana na gaskiya, Allah ya saka masa alkhairi. Ku ce masa, ku ce amin mana. Allah ya saka masa alkhairi. Amma ku karɓe ta da haƙuri. Bari ku ji abin da ya ce.
Yau ɗan ɗariƙa ba ya da hujja a kan sai dai ce ba ku san annabi. Ɗan Shi'a, yau ɗan ɗariƙa ba ya da hujja a kan sai dai ce ba ku san annabi. Ɗan Shi'a bai da hujja a kan sai dai ce ba ku san annabi. Me yasa? Ba duka ba, wasu mu sun yi rashin ladabi ga annabi.
Kun san me yake cewa? Ya ce yau ɗan ɗariƙa ba shi da hujja a kanmu sai dai ya ce ba ma san annabi. Yadda kuka jin. Bari ku sake ji, bari ku sake ji. Bari ku ji.
Yau ɗan ɗariƙa ba ya da hujja a kan sai dai ce ba ku san annabi. Ɗan Shi'a ba da hujja a kan sai dai ce ba ku san annabi. Me yasa? Ba duka ba, wasu mu sun yi rashin ladabi ga annabi.
Ya ce abin da ya sa Ya ce ɗan ɗariƙa ba shi da hujja a kanmu sai dai ya ce ba mu san, ba na ba su san.
Ku saurara ku ji.
Kun gane ko? Ya ce ɗan Shi'a ma bai da hujja a kansu sai dai ya ce ba su san annabi. Ya ce ɗan Ƙur'ani ma ba shi da hujja a kansu sai dai ya ce ba su san. Ya ce amma gaskiya ba wani abu ne ke haka, ba dukan mu ba, in ji shi. Mun masa adalci, kai ma baka ciki. Ya ce da yawa wasu mu suna yin rashin ladabi wa manzon Allah ne.